Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahirrahmanirrahim. A dalilin son zuciya, kashi na uku. Cikin farin ciki ta amsa tana tura masa kwanon abincinsa. Cikin mamaki yake kallonta kafin ya furta, "Mama, yau kuma abin alkhairi muka samu?" Ta yi murmushi kana ta ce, "I, kai dai ci sai na baka labari." Ya ce, "To mama, sannu da aiki." Ta ce, "Yauwa." Yana kammala cin abinci ya kalle ta cike da fara'a a fuskarsa kana ya ce, "Mama, ba ni na sha, me muka samu yau kuma?" Ta yi murmushi kana ta ce, "Wasu 'yan kuɗi mahaifin naka ya samu, shine ya siya mana abincin kwana 2." Cikin farin ciki ya ce, "Kai masha Allah, Allah ya sanya albarka." Ta amsa da amin. Nan ya ajiye mata rogon yana murmushi ya ce, "Gashi nan mama, ba yawa, sai a ajiye ko da safe ne ma ci ko?" Ta amsa da fara'arta tana faɗin, "To Allah ya yi albarka, Allah ya ƙara dafa maka ɗan nan." Ya amsa da amin kana ya fita daga ɗakin zuwa makwancinsa. Suwaiba kam tana mai yabawa da ɗan nata matuƙa, yana iya bakin ƙoƙarinsa wajen ganin ya sanya su farin ciki. Wani ɓari guda kuma tana son sanar da shi abin da ke faruwa amma ta kasa haka. Salisu. Abubakar ya gyara zama ya ɗora da faɗin, "Tun daga wannan lokacin na soma fafutukar ganin yadda zan kai wannan sirrin nawa ga manoma. Kuma tun daga wannan lokacin ne na soma fuskantar wasu barazanai. Duk inda na je mutanensu na biye da ni saboda kawai ba sa so na bayyana wannan sirrin da na gano ya taimaki talakawa. Hatta da wajen kwana na sun zagaye ni, makaranta da duk wani waje da zan tunkara suna biye da ni. Kowane motsi na kan idanunsu yake, kowane zance na cikin kunnuwansu yake. Kwatsam wata ranar Laraba, da misalin ƙarfe 9:30 na daren ranar, na kai zuwa ga wani ɗan ƙaramin ƙauye wanda na ɗauki sinadaran na damƙa musu tare da bayyana musu irin tarin alfanun da sinadarin ke da shi. Sun amsa hannu bibbiyu sun yi godiya sosai, sai dai ashe ni ban sani ba, na yi shuka a idon makarwa ne. Domin ni dai na sakankance cewar a wannan ranar sun yi balaguro babu wanda ke bi na, ashe busasshen hasashe na yi. Ashe babban kuskure na tafka, don kuwa suna matuƙar ankare da ni, wanda nan da nan suka sanarwa da manyansu waɗanda suke yi wa aikin. Ban san ta yaya aka bi ba, ban san ta ina aka sauya sinadarin da na sha matuƙar wahala da tarin gwagwarmaya wajen samar da shi ba. Har na damƙa shi ga mutanen ƙauyen, suka sauya wannan haɗin sinadarin daga mai yiwuwa zuwa mara yiwuwa. Domin manoma sun yi amfani da shi sai dai ya gurɓata musu amfanin gonar tasu. Nan suka shigar da ƙarata bisa jagorancin wani mutumi wanda nake kyautata zaton shi ne mai farautar rayuwata. Aka ba su lauya wanda ya jajirce kuma ya tsaya musu, aka gabatar da shaidun ƙarya a kaina da kuma tabbatarwa da kotu cewa sinadarin na bogi ne. Tun farkon samar da shi da na yi aka umarce ni da na dakata, amma na yi kunnen uwar shegu. Nan take kotu ta yanke min hukuncin zaman gidan kaso na tsawon wata 2 tare da tara mai tsananin gaske. Da kuma dakatar da binciken abin da nake yi tunda ba shi da alfanu a cikin al'umma, musamman ma su manoman da nake yi don su. Tik tik tik, kamar ana dukan bayan ƙwarya da silin kara, haka ya ji labarin Abubakar na ratsa kowace kwanyarsa. Domin ji yayi labarin na masa kamanceceniya da wani al'amari da ya sani, wanda ya faru da ƙauyensa a lokacin da ya kasance ya nisanta daga ƙauyen. Bayan komawarsa ya ji mummunan labarin da kuma yadda komai ya wakana. Kar dai a ce da gaske shine mutumin da suke magana a kansa, kar dai a ce shine wanda ke son taimakawa ƙauyensa amma reshe ya juye da mujiya. Jin Abubakar ɗin ya yi shiru ya ba shi damar fuskantar shi sosai har yana mai tanƙwashe ƙafafuwansa. Tare da zube duk wata nutsuwar shi gare shi kana ya ce, "Wane irin sinadari ne haka? Yaya sunan ƙauyen da ka kai wa sinadarin?" Ya jefa masa tambayoyin a lokaci guda. "Kamar yadda na shaida maka tun a baya, sinadari ne da ke inganta kayan noma, yadda manoma za su girbe abin da suka shuka cikin sauƙi kuma abin gwanin sha'awa. Idan ban manta ba sunan ƙauyen Kura." Ɗi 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 ya ji ƙirjinsa ya bayar da sautin hakan tamkar kukan mashin. Tabbas ƙwarai shi ne, to amma ta yaya aka haihu a ragaya? Idan kuwa haka ne tabbas matsalarsa ta zo ƙarshe. Domin kuwa yana ganin a yanzu ne zai ɗaura ɗan ba wajen ƙwato wa ƙauyen nasu ‘yancinsu. Haka kawai sai ya ji ya aminta da shi, ya kalli Abubakar ɗin tare da furta, "Ka yi haƙuri a madadin mutanen wancan ƙauyen, sannan ina so na nemi wani taimako a wajenka." "Ina jin ka, mecece matsalarka?" Cewar Abubakar. "Ina so mu haɗa hannu da kai mu ceto wancan ƙauyen daga hannun waɗancan azzaluman."
Sai da ya yi jim tare da numfasawa gami da sunkuyar da kansa ƙasa kafin ya ɗago kana ya ce, "Babu komai, yi wa kai ne, to amma ta yaya za mu iya tserewa daga wannan wajen? Duk da cewa ni saura kwana 3 na bar gidan," ya ƙarasa cike da tambayarsa. Ni ma tunanin da na jima yana ci min rai kenan. Gaba ɗaya raina da lissafina a matuƙar dagule suke. Ciwon rai kawai nake yi bisa zaluncin da aka yi wa ƙauyenmu. So nake ko ta halin ƙaƙa na ga na bar wannan wajen, amma na rasa mafita. Ya ƙarasa faɗa tamkar zai fashe da kuka, zuciyarsa a tunkushe haka nan muryarsa a raunace. "Mafita ɗaya ce," cewar Abubakar. "Mecece mafitar?" Ya tambaye shi cike da zaƙuwa son jin amsar da zai bashi. "Mu ajiye duk wani makaminmu, mu bari har zuwa ranar fitarmu," Abubakar ya ce. A matuƙar takure nake, a matuƙar dame nake, a matuƙar matsuwa nake, bana jin zan iya kaiwa har cikar waɗannan ranakun. Kwana 7n nan jinsu nake tamkar kwanakin da za su tafi da numfashina. Jinsu nake tamkar katar da za ta tsinke da sauran rayuwata, cewar Salisu. Babu yadda za mu yi, haka dole za mu haƙura har zuwa cikar kwanakin da aka ƙayyade wa kowannenmu. Bai ce masa komai ba, ya koma gefe ya jingina da jikin bangon ɗakin. Ganin haka ya sanya Abubakar furta maganar da ta jima tana yi masa yawo a saman harshensa, amma ya gaza bayyana ta ga Salisu. "Baka bani labarin kai wane ne ba, shin ba za ka bani labarin mutanen da suka zamo silar yankewar farin cikinka ba? Shin ba za ka bani labarin mutanen da suka zamo silar tarwatsa rayuwarka ba? Shin ba za ka bani labarin abin da ya zama sababin zuwanka nan ba?" Salisu ya kalle shi ta gefen ido tare da yin wani murmushin gefen baki mai cin rai kafin ya ce, "Ba yanzu ba, ka bari mu dawo daga wajen cin abinci." Hayewa ya yi kan gadonsa ya kwanta tare da lumshe idanunsa, take rayuwarsa ta soma barazanar dawo masa daki-daki, babi bayan babi, haka nan shafi bayan shafi. Wajen Baba Haladu. "Baba, ni ina jin tsoron abin da za su aikata wa Salisu, zuciyata na yi mini shakku akan kullen da suka yi masa. Tsorona kullum sake yawaita yake yi domin sharrinsu ya fi dafin maciji sau dubu. Insha Allahu babu abin da za su iya yi masa, kuma ai kwanakin da aka ƙayyade masa ya kusa fitowa. Mu jirayi zuwan cikar wa'adin kwanakin," cewar Baba Haladu da ke cikin raunin murya. "To amma Baba, kana ganin hakan tamkar?" "Ya isa haka Lawisa," ya faɗa tare da ɗaga mata hannu. "Maza ki tafi aikinki, da yardar Allah Salisu ɗana yana nan cikin kulawar Ubangiji. Ni damuwata ɗaya yadda mutanen nan suka sanya mu a gaba da jarabarsu." Ba tare da ta musa masa ba, ta miƙe daga tsugunon da take kai gami da numfasawa. Daman zuwa za ta yi ta gaishe da shi da kuma jin ta bakinsa akan lamarin Salisu, ta yadda za ta shigar da kokenta wajen Baba Haladun ko ya taimaki zuciyarta ya je ya gano mata halin da Salisun ke ciki. Sai dai gashi bata yi nasara ba. Gwiwarsa a sare ta bar Baba Haladu. Allah ya sani tana matuƙar kewar Salisunta, tana kuma tsananin tausaya masa, musamman yadda ya tsaya kai da fata wajen ganin ya samarwa da ƙauyen nasu farin ciki. Da a ce ita ɗin wata ce, da babu ko shakka da kanta da kuma hannunta za ta hukunta mutanen da suka tarwatsa rayuwarsu da farin cikinsu, suka kuma garƙame Salisunta akan abin da bai ji ba bai gani ba, saboda tsabagen mugunta da soyayyar kawunansu da ta yi musu zabari ta turke su. Ammar Malam Audu gaban mahaifiyarsa yana roƙonta akan ta yarje masa auren nan da zai yi. Kallonsa ta yi ta ce, "Ni ban san yaushe ka koma haka ba, wai ma to da me za ka yi auren nan, ina ka samo kuɗin?" Ya ɗan rasanar da murya kan ya ce, "Wani aiki na yi sosai shine na samu kuɗi, kuma daman ba wani kuɗi ne mai yawa muka yi da ita akan sadakin ba. Ni dai don Allah ki yarje min inna na yi wannan auren." Inna ta kalle shi tana jinjina hali irin na ɗan nata kafin ta ce, "Shikenan, zan yarda, amma bisa sharaɗin cewa sai na ji daga matarka. Idan ta amince to, idan kuwa bata amince ba to wallahi ba za ka yi wannan auren ba. Ban kuma ce ka je ka sa ta a gaba ba, idan ka haka zan sani, dan ni ba ƙaramar yarinya ba. Kuna fama da rashi, kai kana ƙoƙarin yin aure, da wanne za ta ji?" Shi dai bai ce komai ba, sai ma bata baki da yake akan dai ta yarda da auren nasa. Ko da ya bar gidan, kai tsaye wajen bazawarar tasa ya wuce, nan suka shiga aikin hirarsu. A gida kam takanas Inna ta je ta samu Suwaiba akan maganar auren da Audun ya zo mata da shi. Iya kaɗuwa ta yi, sai dai ta danne hakan dan ba ta son Innar ta fahimci wani abu. Hakan ya sa ta ce mata da amincewarta ma ta san da maganar auren, domin muddin bata faɗi haka ba to yau mai ƙwatarta a wajen malam sai Allah. Ba wai da duka ba, a'a, da tijararsa kaɗai kuma zaman lafiya ne zai yi musu ƙaura. Uwa uba tana da tsoro kar wani abu ya je ya dawo, gwara ta bar shi ya yi auren. Za ta zuba masa ido ta bar wa Allah sauran, komai ta tabbata ba za ta tagayyara ba.
Ita dai Inna ba don wai ta so ba ta yarda ita ma, tare da saka wa Suwaiba albarka. Ko da Inna ta bar gidan sosai Inna ta yi kuka, kenan daman kuɗin da ya saida tumakin ba sana'ar zai yi da su ba, aure zai yi, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un shine abin da kawai take maimaitawa. Tabbas lallai ɗan adam butulu ne, me yasa zai mata haka, me yasa zai ha'ince ta, me yasa zai yaudare ta, yaushe ta samu sa'adar rayuwa? Tana jin kewar iyayenta sosai, ta san da tana tare da su da ba za su bar ta ta yi kuka ba. Babban tashin hankalinta ma da aka rasa daga wace jiha take, balle a tunkari jihar a nemo iyayenta. Tunda ta sake wayo ta kai munzalin shekaru 15 ta gane komai. Ta san ita ba 'yar Baba Sallau ba ce, tsanarta suke yi, kuma ta gano hakan ne silar gori da ya yada mata magana da Fa'iza 'yarsa ta biyu ke yi mata, wacce suke kusan sa'annin juna. Tun abin yana damunta har ya daina, ta tattara komai ta watsar, sai dai kullum tana addu'ar Allah ya bayyana mata ahalinta. Tana cikin wannan halin Ammar ya shigo, ko da ya shigo ya ganta a haka ba ƙaramin tashin hankalinsa ya yi ba. Hakan ya saka shi matsawa kusa da ita tare da riƙo hannunta ya ce, "Mama, me ya faru? Lafiya kuwa?" Cikin kuka ta ce, "Ammar, babanka aure zai yi, aure zai ƙara." Cikin ruɗu Ammar ya ce, "Aure kuma mama, da wani kuɗin zai yi? Muna cikin wannan halin na ƙuncin rayuwa kuma." Suwaiba ta ce, "Ƙwarai aure zai yi, ba da kuɗin kowa ba sai wanda na ce ya sai da tumakai na ya ja jari." Ashe daman duk kukan talaucin da yake yi da walakin goro a miya ba don Allah yake yi ba? Ammar ya dafa ƙirji kana ya ce, "Tumaki kuma mama, garin yaya haka ta faru? Me yasa zaki bashi tumakin ki ya saida? Shi yasa na daina ganin sa ashe? Idan na tambaye ki sai ki bagarar da zancen." Na Suwaiba ta ce, "Tsautsayi shi yasa na bashi da tunanin ya sama mana mafita Ammar. Amma malam ya ci amana ta, ya cuce ni, babu komai ya je dan kansa, ya je shi da Allah." Ammar ya ce, "A'a mama, ki je ki gaya wa inna, na san za ta yi masa iyaka da wannan maganar." Girgiza kai ta yi kan ta ce, "A'a, aikin gama ya gama Ammar, ita ce ma take sanar da ni aure zai yi, ya ji ya mata zancen ta ce ba za ta aminta ba sai ta ji ta bakina. Kai ma ka sani ko da na ce a'a to ba haƙura zai yi ba, kuma da a ce yau gashi a waje yana aikata ba daidai ba, gwara na amince ya aurensa ba? Shi yasa ma na ce mata da amincewa ta." Ammar ya jinjina wannan al'amari yana faɗin, "Babu komai, ki haƙuri mama. Wata rana sai labari, komai lokaci ne, komai zai shige. Ki dai ci gaba da yi wa baba biyayya, in Allah ya yarda za ki cimma burinki, kuma na san zai yi alfahari da ke." Inna Suwaiba ta ce, "Na ji ɗan nan, Allah ya maka albarka, tashi ka je ka ɗau abincinka ka ci, kada ka sa damuwa a ranka." Nan ya miƙe tare da sake bata baki, wannan maganar kuwa Ammar da ita ya kwana a zuciyarsa, ya daɗe yana jimanta wannan al'amari. Fatima washe gari da wuri ya tashi bayan ya je masallaci ya dawo ya zarce wajen amminsa. Bayan sun gaisa ne yake mata albishir da abin da suke da muradin gani sun tallafawa. Sosai ta yi murna da hakan ƙwarai da gaske har ta kasa jimirin Fatima ta tashi ta buƙaci da ya kawo mata Fatima. Ganin Fatima a ranar ya sanya Amin murna tare da farin ciki sosai da sosai, nan fa ta shiga nan nan da ita. Siyayya sosai Dr. Auwal ya yi wa Fatima na kayan sakawa da buƙatunta, don sosai yake jinta a cikin ransa da zuciyarsa. A ranar Fatima ta ga tsantsar kulawa daga gare su sosai, sai dai ita a nata ɓangaren ba ta son ta kasance abar ɗawainiya a gare su. Dan dai babu yadda za ta yi ne, shi yasa da fari ta nuna ba ta son ɗora musu ɗawainiya. Sai dai ganin yadda suka nuna rashin jin daɗin su yasa ta bayar da kai gangar jiki ta hau bori. Ta san babu yadda za ta yi, haka ta haƙura ta ƙyale su su yadda suka ga dama. Don lafazin Ammi da ta ce da ita, ko dai bata yarda da su ba, ta son ta ga sun samu lada mai tsoka a wajen Allah, hakan ya saka ta zuba musu ido har zuwa ranar ganin abin da ya ture wa buzu naɗi. Zaune suke suna ɗan taɓa hira, ita dai Fatima sai dai ta ce um, i, a'a ko kuma ta murmusa. Wayar Dr. Awal ce ta yi ƙara, cike da murmushi ya ɗaga ganin sunan Dr. Aisha ya bayyana kan sikirin ɗin wayar. Idan ba zai manta ba sun yi magana akan wata mata ta yi masa bayanin matsalarta. Hakan ya sa shi ma ya tausaya mata kuma ya yi mata alƙawarin taimaka mata insha Allahu. Yanzu ma dai ya san ba zai wuce tatsuniyar gizo ba da bata wuce ta ƙoƙi ba. Yanayin yadda ya ji muryar Dr. Aisha ya sa ya fahimci ba lafiya ba. Hakan ya canza masa tunani daga tunanin farko da ya ɗoro a kansa. Cikin rashin kwanciyar hankali shi ma ya ce, "Dakta, lafiya, me ke faruwa?" Ɓangaren Dr. Aisha kuwa cikin kiɗima da ruɗewa take masa magana. "Dakta, da matsala wallahi, wacce muka yi magana a kanta ne ba mu ganta ba tun jiya da wajen azahar. Na'ima ta je gidan sai ta tarar da ‘yarta na kuka, shine ta ɗauko ‘yar. Ta kuma kira wayarta sai ta ji wayar a ɗakinta, duk yadda aka yi akwai abin da ke faruwa da ita. Dama sun samu matsala da mijinta, sam baya kulawa da su sanadiyyar larurar nan da take tare da ita." Ta ƙarasa maganar cikin wani irin sauti. Dr. Auwal ya numfasa kana ya soma magana cike da son kwantar mata da hankali. "Ki nutsu dakta, ki kwantar da hankalinki, insha Allahu za a ganta, ba za ta ɓace mana ba. Yanzu abin da za a yi shine ki turo min hotonta sai a bayar da cigiyar ta muga abin da Allah zai yi ikonsa a kai, ko za a dace." Cikin muryar jin daɗi Dr. Aisha ta ce, Insha Allahu yanzu zan turo maka. Godiya nake dakta, Allah ya bar zumunci. Babu komai, kada ki damu, ai yi wa kai ne, Dr. Auwal ya faɗa yana murmusawa. Me ke faruwa? Ammi ta jefa masa tambayar bayan ta fahimci ya ajiye wayar da yake yi. Sai da ya ɗan yi ajiyar zuciya, kana ya shiga ba wa Ammi amsa da, "Wallahi Ammi, wata ce za mu yi wa aiki, shine kuma aka neme ta aka rasa. Amma na ce ta turo da hotonta sai a ba da ko cigiyarta ne mu ga abin da hali zai yi." Subhanallahi, hakan ma yayi, to Allah ya bayyana ta, cewar Ammi kenan. Dr. Auwal ne ya amsa da amin. Fatima kuwa sam hankalinta baya kansu. Hasali ma ta nutsa cikin duniyar tunaninta. Har sai da Ammi ta yi mata magana sannan ta farga. Dr. Aisha kuwa bata samu nasarar turo pic ɗin nata ba sai washe gari wajen 10 na safe, lokacin su Dr. Auwal na karyawa. Ko da ya ga hoton da ya bayyana kan screen ɗin wayar tasa, ba ƙaramin mamaki ya yi ba. Fatima da ya ɗauko suke son taimakawa shi da Ammi ce a wannan halin daman, zuciyarsa ta ci gaba da kwaɗantuwa da son taimakonta, ga wani irin tausayinta da ya sake mamaye shi. Bayan kwana 2, wani abu ne ke zullo da yawo a zuciyar Na'ima. Bata taɓa sanin cewa naka zai ƙi ka ba sai akan Fatima, domin ta sha shaida mata Hamma Abdallah ne kaɗai ta sani kuma yake ɗan uwa a wajenta. Abin da ya fi damunta ma a ce matarka ta ɓata ko a jikinka. Wannan ya bata damar sake tunkararsa a karo na biyu, hakan ne ya sa ta shirya ta wuce gidan Fatima ba tare da Hajiya ta sani ba. Yana zaune a falo, ya yi rashe-rashe da shi yana shan ice cream, sallama ta yi tare da ƙarasawa inda yake. Cikin girmamawa ta gaida shi tare da sake jefa masa tambayar Fatima. Tunda wancan zuwan da ta yi ya yi mata ƙaryar bata nan ne, yau kuma tana son ta ji da wacce zai zo mata. Wani kallo ya jefe ta da shi kafin ya bata amsa. "Bata sanar da ke inda ta tafi ba?" Ya yi maganar cikin gatse. Na'ima ta kalle shi cike da fuskar mamaki ta ce, "Kamar yaya fa?" "Kamar yadda kika ji na ce a baya." Murmushi ta yi cikin rainin hankali, ita ma ta ce, "To idan ban da abinka, ta yaya za a yi na san inda Fatima za ta je, tunda ni ba goya ta zan yi ba, ko ɗaure ta a ƙafata na dinga yawo da ita ba? Idan ma sanin ne, ai ka fi kowa cancantar sanin cewa ga inda ta je." Wani irin kallo ya watsa mata tare da cewa, "Nake jin duk wani yawon iskancin ku tare kuke yi ko? Wane munafurci ne zai sa ki shigo min gida har kina tambayar wata shashasha can? Kaga dakata malam, ka riƙe banzayen kalamanka domin tun wuri ka san kalaman faɗa. Kuma ka sani muddin wani abu ya samu Fatima, ko yau aka ce ta ɓata, sai na sa ka gane shayi ruwa ne, wawa wanda bai san halacci ba kawai. Wallahi kai kam ka ji kunya, ko da yake shi butuli daman bai san ciwon kansa ba ai. Kuma bai san halacci ba, domin duk inda aka kai ga yi masa dare to babu makawa wata rana shi sai ya yi maka rana. Ranan ma mai zafi da ƙuna. Lallai kai ɗin babban butuli ne Abdallah. Amma ina so ka jirayi ranar sakamako da nadama." Tana gama faɗar haka ta ja ƙafafuwanta ta fice daga gidan, zuciyarta na mata suya. Shi kan Abdallah tsaki ya shiga ja tare da faɗin, "Nonsense kawai. Kar ki fasa, mu zuba ni da ke, shege ka fasa." Ko da Na'ima ta koma gida, kasa jurewa ta yi har sai da ta sanar da Hajiya abin da ya faru tsakaninta da Abdallah. Murmushi kawai Hajiya ta yi tare da jinjina butulci da son zuciya irin nasa. Dr. Auwal zaune gaban Dr. Aisha yana mata bayanin komai tun daga kan ɗaukar Fatima da yi har da haɗuwarsu da ita farko sanda ta kai ɗanta asibiti. Sosai mamaki ya cika ta, sai dai ta yi farin ciki, nan kuma suka hau tattauna abin da ya kamata su yi akan yoyon fitsarinta da take ɗauke da shi, inda daga ƙarshe suka yanke shawarar yi mata aiki akan hakan. A ranar dakta bata iya haƙuri ba har sai da ta sanar da su Na'ima ga inda Fatima take. Na'ima ta hau bori har sai da suka ɗunguma zuwa gidan su Dr. Auwal har da Basma. Dan daman tana wajen su tunda Na'ima ta je zuwan farko gidan ta iske Basma na ta tsula uban. Ta ɗauko ta, basu mayar da ita wajen ubanta ba, dan sun san wahala kawai za ta ci a wajensa tunda ba kula da ita zai yi ba. Bayan nuna murna da farin cikin ganinta ne suka sanar da su shawarar da suka yanke na cewa za a yi wa Fatima aiki don kawar da yoyon fitsarinta. Fatima kam har da kukanta tana farin cikin irin wannan ɗawainiyar da suke yi mata. Ba su santa ba, kawai ƙawancensu da Na'imarta. Lallai su ɗin mutane ne masu tsarkakakkiyar zuciya. Ba abin da za ta iya ce musu sai dai ta yi musu addu'ar Allah ya saka musu da gidan aljanna. Bayan kwana 2 da wannan maganar aka shirya yi mata aikin. Ranar da aka sanya ta zo kuma an yi aikin, alhamdulillah, don kuwa an samu nasara sosai a cikin aiki. Domin kuwa wannan matsalar ta Fatima ta kau. Bayan sati 2 da yin aikin ne Dr. Aisha ta shirya musu zuwa Maiduguri wajen yayar Na'ima don a samu a kawar da ɗaya cutar, domin kuwa Anty Juwairiya ta ƙware sosai wajen sanin fannin magungunan sanyi. Ko a can ɗin ma Fatima ta ga tsantsar kulawa da tarairaya wajen Anty Juwairiya. Don wani sa'in har faɗa suke da Na'imarta akan wai Anty Juwairiya ta samu wata ta yar da ita. Ko abin daɗi za a ci sai a ware ta, sai ka ce wata bare. To ita za ta koma garinsu inda ta fito wajen mai santa, wato Hajiya. Idan ta faɗi haka sai su ta yi mata dariya, sai dai ta shige ɗaki ta yi banza da su. Ranar da suka cika sati 1 da kwana 3.
Ranar ta fita ta yi siyayya sosai, wai tsaraba za ta yi. A ranar ne kuma Dr. Auwal ya sako ƙafafuwansa Maiduguri bacin ƙaryar da ya shirga wa amminsa akan cewa zai je bikin abokinsa Kaduna, sai dai a zahiri son ganin Fatima kawai yake son yi, wanda shine yasa babu shiri ya keto Maiduguri don ya yi tozali da ita. Sai da ya sauka a tasha sannan ya kira Na'ima ya shaida mata. Ba tare da ta sanar da kowa ba ta wuce tashar a motar Anty Juwairiya don ɗauko shi. Sanda ta yi ido huɗu da shi ba ƙaramin jin daɗi ta yi ba, sosai ta yi murna da ganin sa. "Wallahi yayanmu na ɗauka da wasa kake yi fa," ta ƙarasa maganar baki washe tamkar gonar auduga. Murmushi ya kafin ya bata amsa. "Ai na kun zo kun daɗe ne sai ka ce garinku, shi yasa na ce bari na zo na dawo da ku. Dan muna can muna kewar ku, kuma sista ɗina za ta dawo jibi, ina so ta dawo kuna nan." Na'ima ta sake yin murmushi a karo na babu adadi kafin ta ce, "Ayya, amma mun ji daɗin wannan kulawa da ake bamu. Sai dai mu fa sai nan da kwana 5 za mu koma, bana jin za ta dawo muna gida. Dan na san Anty Juwairiya ba za ta bar mu ba gaskiya." Dr. Auwal ya ce, "Shikenan, babu matsala, ni dai ina nan, tare za mu koma ƙafata ƙafar." Maganar tasa ta sanya Na'ima darawa, "Amma kan mun ji daɗi sosai kuma muna maraba da zuwanka." Da wannan hirarrakin nasu suka ƙarasa, su dai su Fatima sai ganin baƙo kawai suka yi. Amma duk da haka ya samu tarba mai kyau. Nan dai aka shiga hirar yaushe gamo tsakaninsu da Dr. Auwal. Na'ima da kuma Fatima. Kwana 5 ɗin da ya rage musu kam kullum sai sun fita, amma ban da Fatima, don Anty Juwairiya ta ce babu inda za ta je. Sai a ranar cikon na 5 ɗin ne ma Dr. Auwal ya roƙe ta akan ta bar ta su je tare tun da yau ne fitar su ta ƙarshe. Babu yadda za ta yi, haka ta haƙura ta bar su. Ai kan Fatima an sha kalle-kalle da yawo a Maiduguri. Dan duk inda Na'ima ta sani sai da suka je yawon buɗe ido. A ranar ba su suka dawo ba sai wajen 9 na dare. Ai kam sun sha faɗa a wajen Anty Juwairiya, musamman ma Dr. Auwal da yake babba gare su. Sai dai ba su ce mata komai ba in ban da haƙuri da suke aikin badawa, don sun san sun yi laifi sosai. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Kada ku manta da yin subscribe, like da comment da sharing zuwa ga abokanan arziki.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin Zuciya na YouTube. Muradin Zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Wade